In faɗa miki abin da baki sani ba, wallahi ko yanzu kika daina yin abin da kike yi a TikTok, kin riga da kin jawa kanki abin magana, kuma sannan kin jawa 'ya'yanki abin magana. Ba fa za ki gane hakan ba sai yayin da aka zo neman aurenki, ko kuma nan an jima kaɗan in aka zo neman auren yarki, ko kuma ɗanki idan ya tafi wani gida neman aure. A nan za ta gane cewa ashe wannan ballagazancin da kika dinga yi zai taɓa rayuwarki kuma zai taɓa rayuwar 'ya'yanki. Ni shine abin da nake nuna miki, saboda kin riga da kin haihu na ɗaya, kin haihu na biyu. To me ya kamata ki yi? Sai ki jawo ƴaƴanki mutunci. Ko za ka yi abu, ka yi abu na mutunci, na daraja, na da'a, ba wai ka dinga abu na rashin hankali ba, ana zuga ka ana cewa baka da hankali, baka da hankali. Ko kuma ba laifinki bane, alhakin mijinki ne yake binki da kuma bakin iyayenki, su suke bibiyanki, suke saka ki wannan abu. Saboda abin da kike yi, duk wanda ya ga abin da kike ya san ba lafiya kalau ba. Duk wanda ya ga abin da kike wannan rashin hankalin ya san mai lafiya wanda bayi da bakin iyaye ba zai yi wannan abin da kike yi din ba. Bakin iyayenki ne ke binki da alhakin mijinki, saboda kin ga bayan kin yi zaman aure, auren ki kin kashe shi ya mutu, ƴaƴanki biyu, kika ɗauki miji kika kai gidanku, kika ce ga miji kin kawo zaki aura. Babanki ya na'am da shi, kika iso da shi, ya ɗauko sadaki ya kawo. Daga baya bayan ya kawo sadaki, kika ce kenan duniya baki san zance ba, ba za ki aure shi ba. Shi ku babanki ya ce to tun da ki riga kin kawo shi, dama shi neman kai yake da ke, kin addabe shi, dama kin dame shi. Ya ce to tun da ki riga da kin kawo miji ko nan duniya baki isa ba sai ya daura miki aure. Haka aka daura miki aure, kika gudo garinku, kika bar garinku, kika gudo, kika taho yawon tambel baɗeɗe, kika samu wannan dan saurayin naki, wannan dan yaron kika saka shi gaba, kike tsotse majinin jikin shi, kika biye mishi wannan dan rawan, dan tsalle-tsalle wanda ke koya miki rawan, kika biye shi, kuka dinga rayuwanku. Kuna nan ma har yanzu ma kuna kan rayuwanku, dan na san ba kun daina bane. To kin ga wannan alhakin mijin naki da wannan bakin iyayen da yake binki da wannan wanda kika sa ya kai sadaki, kika ce bara ki aure shi, baban ki ya ce kin aure shi nan, aka daura miki aure kika aure. Kin ga yanzu da ma aure kike wannan abin kenan, da aure kike wannan abin. To mu dai mu ce ma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Ubangiji Allah ya tsare mu da masu halayya irin naki. In mai shiriwa ce, Ubangiji Allah ya shirye ki.